To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin channel ɗinmu ta Jabiri TV. Sunana Jabir Umar Adam, nake tare da ku a daidai wannan lokaci. So idan wannan shine farkon zuwanka cikin channel ɗin, kada ka manta ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Daga nan sai ka zaɓi wata. Haka ne zaka dinga samun dukkanin wasu bidiyoyi da muke kawo ba a cikin wannan channel tamu ta Jabiri TV. So kamar sunan bidiyon shine yanda za ka yi blocking ta yanda babu wanda zai kira ka da private number. So akwai mutanen da za ka ga wani ma dan ya tsokane ka zai ɓoye number sai ya kira ka, wani kuma kawai dama ba shi da gaskiya ne, to amma me, sai ya ɓoye number sai ya kira ka ta yanda baka da damar da zaka gane wa ya kira ka, sannan kuma ba za ka iya bibiyar kiran ba. So a wannan bidiyon zan nuna ma yanda za ka yi blocking ta yanda babu wani ma wanda zai iya gwada kiran ka ma, saboda ko da ya kira ka ma da private number ɗin, babu yanda za a yi ta shigo. Sai abu na biyu kuma shine akwai waɗanda za ka ga idan ka kira su ba za ta taɓa shiga ba. Saboda me? Saboda ba su yi saving ɗin number ka ba. To shi ma wannan saitawa ake ta hanyar amfani da application da za mu kawo muku shi a daidai wannan lokaci. So application ɗin namu na yau shine, amma dai kafin mu ci gaba, kada ku manta ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku share na wannan bidiyon. So waɗanda ba su da application na Truecaller, kai tsaye zan sa muku shi a link na description na wannan bidiyo. Kawai sai ka je ka taɓa link ɗin, zai kai ka cikin Play Store, sai ka je ka downloading na application ɗin Truecaller. So wanda yake da shi a cikin wayarsa kuma ya je Play Store ɗin ya yi updating ɗinsa, saboda sun yi updating sun ɗan kawo wasu abubuwa da ya kamata a ce ka san da su. So a daidai wannan lokaci kuma za mu zo daidai nan wajen. Bayan ka buɗe shi, abin da za ka yi shine wannan ita ce fuska ta cike da zai kawo ma. So sai ka zo wajen, gashi nan daga ƙasa, wajen da aka sa blocking. So idan muka zo muka taɓa wajen da aka sa blocking, zai ba mu wannan fuska kamar haka da kuke gani. So a nan wajen, idan kana da damar da zaka iya sayan sa ya zama na kuɗi, akwai na kuɗi wanda za ka ga sun ba da damammaki sosai wanda babu shi wanda yake amfani a free. Akwai abubuwa masu matuƙar muhimmanci, to amma me, ba za ka iya aiki da su ba sai ka saya. So idan kana so ka saya, za ka zo wajen da aka ce unlock premium ɗin nan, sai ka taɓa, ko kuma ka kunna wannan, zai kai ka wajen da za ka biya adadin kuɗin da ake biya. Daga nan sai ka yi amfani da shi a matsayin ta ko ina za ka iya aiki da shi. So bayan haka, idan muka zo daga ƙasa, za mu ga wajen da aka ce block top spammers. Akwai lambobin da suka shahara a duniya wanda misali an san cewa mutane ne wanda suke damfara ta mutane, saboda akwai waɗanda suke da idan an kira su da namba wanda sun tabbatar ta damfara ne, to sukan yi saving da spammers, ko kuma a ce ɗan damfara haka dai misali da haka dai, ban san dai da me zan fassara muku ta yadda za ku gane ba. So duk wanda ya saving ɗin wannan number, to idan aka yi saving ɗinta kuma ya tabbata cewa yana da wannan application ɗin na Truecaller, to kai tsaye idan ka kunna wannan, ta dalilin wancan ya yi saving ɗin wannan mara gaskiyar, so su kuma za su yi aiki. Idan ka kunna wannan, ko da shi ma wancan ɗin wanda yake ɗan 419 ɗin ya ƙoƙarin kiran ka, ba za ta shigo ba. Saboda me? Saboda an yi saving ɗinta, ta yi shahara, ko in ce ta yi suna a matsayin cewa ana kiran mutane ne da ita ana yin damfara. Ina fatan kun fuskanci me nake nufi. So idan ka kunna wannan, to kai tsaye ba za ta shigo ba. Sai kuma shine block hidden numbers. Misali idan mutum ya ɓoye number sa, ya maida ta private number kenan, ya kira ka, za ku ga akwai a ƙasa ma gashi nan sun rubuta mana, sun ce "Block any number that is showing as unknown or private." So kai tsaye idan muka kunna shi kamar haka, so kai tsaye zai zama na cewa duk wanda ya kira mu da private number a yanzu haka ba za ta shigo ba. So a nan ƙasa kuma akwai wajen da aka ce "Block numbers from foreign countries." Akwai nambobin da ake kira daga ƙasashen da ba ƙasar da kake ba. To ita ma kai tsaye za ka iya kulla ya. Idan ka kunna wannan, babu wanda zai iya kiranka daga wata ƙasa. Misali gashi nan an ce "Only numbers from your country will be able to call you." Iya waɗanda suke da nambar ka, ko in ce iya na cikin ƙasar ka, misali iya idan kai ɗan Najeriya ne, iya ɗan Najeriya ne zai iya kiranka idan har ka kunna wannan. So abu na uku kuma shine block number not in the phone book. Misali akwai celebrities da za ga ko da ce ka samu nambobin su, idan ka kira ba za ta shiga ba. Saboda me? Saboda sun yi aiki da irin wannan wajen. Idan ka kunna shi kamar haka, duk wanda ya kira ka, in dai ba shi da nambar ka, ko in ce in dai kai baka yi saving number sa ba, babu yanda za a yi number ta shigo. To don haka idan ka kunna wannan, shi ma zai taimaka wajen duk wani wanda ba shi da number, ba ka da saving number sa, babu yanda za a yi kiransa ya shigo zuwa cikin wayarka. So ni harka ta kasuwanci nake da number ta, don haka ba zan kunna wannan ba saboda kwastomin da ban san su ba. So a nan za ka zaɓi abin da ya yi ma, sai ka kunna shi. Daga nan dukkanin wani abu da kai aiki da shi zai ci gaba ma da aiki a cikin wayarka. Misali idan ka kunna wannan, to dukkanin private number ba ta shigo ba. In ka kunna wannan, dukkanin ƙasashen waje idan suka kira ka ba za ta shigo ba. Nan in ka kunna shi ma, dukkanin wanda yake bai kai saving number sa ba, babu yanda za a yi ta shigo. So Akwai sauran abubuwa da ya kamata a ce ka sani. Idan ka zo nan misali wajen da za ku ga alama ta hoton profile naka, za ka iya zuwa ka saita komai kamar yadda kuke ganin nawa ɗin nan kamar haka. So idan ka gama saitin sai komai, za ka ga sun sa ma wannan alama ta star ɗin. Wannan shi yake tabbatar da cewa ka yi wato ainihin setting ɗin yadda ya kamata. So a nan idan kuka duba, za ku ga ta yi mun identify na wato ainihin lambobi guda 29. Misali, an kira ni da lambar daban da ita, to amma me ta identify, ta tantance ta, ta fito min da sunansu kenan. Misali shine take lissafa, za ku gansa a nan, shine guda 29. An kira ni da lambobin daban da su, amma me ta nuna min daga ina ne kiran, ko kuma in ce wane ne ya kira ni. So kai tsaye dai akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce kai ka bincika da kanka, saboda abubuwan mafi muhimmanci a ciki dai shine na nuna muku su a daidai wannan lokaci. Kada ku manta ku yi danna alama ta subscribe, sannan ku yi share na wannan bidiyon. Na gode.